Sannan ainihin ma babban damuwa maganan kashi a wajen rabo na kuɗin harajin VAT wanda za a bi abin da ake kira derivation. To wannan shi da suna ce kashi 60 za a raba shi a kan wannan kasafi, wani tsarin inda ake samuwa. To mu mun ga cewa in aka yi haka arewacin Najeriya nan zai raunana saboda babu masana'antu a nan. To na farko dai ina so al'umma ta fahimci cewa ita kanta dokokin nan wajen kashi guda huɗu ne suka zo. Kuma shi tsari na dokokin haraji na Najeriya wasu tun daga samun 'yancin kai, wasu ma tun zamanin Turawa. Akwai abubuwan da a yanzu saboda ganin jan lokaci ya kamata a dube su a canja musu tsari don yanayinmu ya canja, ɗabi'armu ta canja, al'adunmu sun canja, tattalin arzikin kansa ya canja. To irin waɗannan dokoki suna da abun da ya shafi ɓangare-ɓangare kusan 89 ko suka fi. To su ne ake nema a rage yawansu. Kuma ana neman yanzu misali dalilin da zai sa masu zuba jari su zo daga ƙasashen Turai ko daga ko'ina a duniya su zo su ga dan tattalin arzikinmu yana gudana kuma za su iya samun riba su zo su sa jarinsu. Domin daga nan za a iya samun kamfanoni ko masana'antun da za su sa tattalin arzikin ya daɗa yaukaka, mutane sun samu aikin yi, an samu kayan saya da sauransu. To irin waɗannan duka suna cikin irin wannan. Ka ga maganar misali da ta kai da cewa ganin alƙaluman biyan albashi saboda mafi ƙarancin albashi ya koma 70,000. Kuma sannan a tsarin harajin da yake gudana a da, hatta mai ƙaramin ƙarfi akwai yanayin da dole za a yana biyan kuɗi ana cire masa albashinsa ko na haraji ko kuma ana takura masa ya biya haraji a wasu gurare. To yanzu wannan dokoki da suka kawo ya kawo yanayin da za a rage wannan wanda ma yake ɗaukan mafi ƙarancin albashi shi ba za ma biya ko kobo ba zai biya ba. Kaga da ba haka ba ne. Akwai abun da ya sa harajin da ake biyan kamfanoni da yana kaiwa kusan kashi 20 da wani abu, to ana nema a 30, amma ana nema ya dawo da shi ƙasa. Kuma abu ne da aka yi shi zango-zango, ba wai za a cire shi ne ko kuma za a sa shi ne a take ba a yau don a yi aiki da shi a yau. Wani kamar misali harajin VAT sai wannan shekara da ta shiga 2025, kuma ka san an fara abun nan tun 25 da huɗu. Amma ake maganan za a maida shi a ƙara kashi 2.5 a kansa ya zama kashi 10. Amma in ya ƙara tafiya gaba wasu shekaru kafin ya kai 2027 zuwa da 30 zai kai kashi 15 ma, ma'ana an ninka shi. To kaga kaman wannan mun ce yanzu babu, saboda an takura, ana cikin tsananin zafi kuma al'umma tana kuka, sannan kuma ƙananan masana'antun ma ba sa gudanar da kyau. Ƙarin wannan haraji ko da kaɗan ne zai iya jawo matsala tattare da kuma ƙarin matsala akan tattalin arzikinmu. To kaga wannan mun ce a cire shi kuma sun aminta za a tafi da shi, VAT zai tafi kamar yadda yake. Sannan kamar da doka ɗin ta gwada cewa za a kashe wasu hukumomi kamar hukumar TETFund wadda take ba da tallafi a manyan makaranti na gaba da sakandare ko jami'o'i ko makarantun kimiyya da fasaha ko kuma sauransu ire-irensu, wadda TETFund take taimakawa don a kula da su. To su ma da an nemi za a wani lokaci in a cikin shekaru 2 ko 3 masu zuwa za a daƙile su, za su koma kamar kasafin kuɗi kamar na kowane ma'aikata. Kamar abin da ya shafi akwai hukumar nan ta cigaba da fasahar zamani na kimiyya na kwamfuta NITDA, shi ma an nemi za a daƙile ta. Akwai hukumar ƙirƙire-ƙirƙire na fasahar zamani shi kuma NASENI wanda suke shafi ƙere-ƙere da sauransu, ita ma da an mata iyaka wani shekaru. To yanzu duk wannan mun ce a bar su su tafi da wannan tsari don mun fi ganin cewa wannan nasarorinsu zai fi samuwa idan har suna cin gashin kansu ba suna ƙarƙashin wata ma'aikata ta gwamnati ba. To wannan su ma an aminta mu a matakin da muka ɗauka kuma sun ce wannan za a bar shi. Sannan ainihin ma babban damuwa maganan kashi a wajen rabo na kuɗin harajin VAT wanda za a bi abin da ake kira derivation. To wannan shi da suna ce kashi 60 za a raba shi a kan wannan kasafi, wani tsarin inda ake samuwa.
To mu mun ga cewa in aka yi haka arewacin Najeriya nan zai raunana saboda babu masana'antu a nan, ko kuma kamfanonin da suke nan ɗin ma hedkwatocinsu suna Lagos ko suna Port Harcourt. To a irinsu ko mu ne muka yi amfani aka caji VAT a gurin su, kuma sun da can ne ake haɗa kan alƙaluma su biya, sai ana ga kaman can ne suke tara kuɗi. To wannan duka yanzu an daidaitu akan za a bi abin da ya shafi yawan al'umma, za a bi kashi 20. Abin da ya shafi kashi 50 za a bar shi dukkanmu akan bisa daidaito. Kowace jiha a raba mana kashi 50% na wannan akan daidaiton ƙasa. Sannan kuma a bi abin da zai sa yawan mutane. Misali kamar Kano ko Kaduna ko Lagos ba za ka haɗa su da jihar Gombe ba. To in an bi yawan mutane da suke Kano, kaga ya kamata su samu kasafin kuɗinsu ya fi abin da ake ba wa Gombe don saboda sun fi yawan al'umma. To in ka bi irin wannan shine ko muka nuna kuma sun aminta da cewa eh lallai akwai dalilin da za a daidaito a kai, saboda haka shi ma an ɗage wannan doka. Ma'ana dai abubuwan da muka yi kuka a kai duka muna ga kamar an samu ansa a kansu. Saboda haka insha Allahu, amma nan kuma yanzu mun ce majalisa ta ci gaba da abin da take yi, za mu ba da haɗin kai don majalisa ita kuma ta yi daidaito a samu wannan doka ɗin ya zama an gyara fuskar, sannan kuma tsarin ya gudana, sannan kuma watakila zai fi ba da dama gwamnati ta gudanar da ayyukanta, domin watakila muna ga in aka bi su daki-daki kuma aka bi su sannu a hankali za a samu dalilin da za a samu ci gaba don tattalin arzikin ƙasa zai iya ci.